Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkamu da wannan rana ta Laraba, 20 ga watan Mayun shekara ta 2026 miladiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya tabbata cewar ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na shekara ta 2026, kuma sun cancanci lashe wannan kofi, musamman bayan kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Bournemouth ta yi da wato Manchester City a filin wasa na Vitality a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yanzu Arsenal su ne sabbin zakaru na wannan kakar wasan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sun riƙe kofin na hoto, sun ɗauki hoto a cikin ɗakin canza kayan ƙungiyar ta Arsenal a sansanin atisayen ƙungiyar ta Arsenal, duka dai a bikinsu na lashe wannan kofi a daidai wannan lokaci. Tun da dama abin da muke tsammani shine ko da ya zama na cewar City ta samu nasarar doke Bournemouth a wannan wasa da suka taka ranar Lahadi, idan har Arsenal ta doke Crystal Palace, ana iya cewar shikenan, magana ya riga da ya ƙare. To sun rage mana wahala gaba ɗaya, sun rage wa kansu matsin lamba gaba ɗaya, ba sai mun jira ranar Lahadi ba. Yanzu haka Arsenal su ne zakarin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ba tare da ɓata lokaci ba, tuni aka shiga biki a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, tunda zance ake na maganar shekaru 22 rabon ƙungiyar ta Arsenal da lashe wani kofi a tarihinta gaba ɗaya, musamman ma idan an zo ga matakin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shekara 22 rabon su da lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Don haka dole su biki. Kwarai ku da gaske, dole ne, ya zama dole a kansu su yi bikin lashe wannan kofin, saboda an ji jiki kuma an sha wuya ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya. Alhaji Nuru Jalingo bai ɓata lokaci ba, shine ya share fage, ya ce a shiga matakin biki kawai a shafin kurra, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu nasarar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace su ne suna cikin alheri, ya ce su kwana za su yi. Yawa, ya ce ina nan ina jawabi na, su kuma idan su bi suna nan suna nasu jawabin su ma a gefe. Idan su bi za mu kwana tare kawai, ana ta surutu gabas, yamma, kudu da arewa, saboda wannan nasara da Arsenal ta samu na girgiza kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ban san yaushe Alhaji Aliyu Salamu Wuta Gombe ya zama magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba. Ya turo saƙo ya ce ƙwallayen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Bournemouth duka suka zira, kuma yana taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal murna. Yace ku na ga ikon Allah, ko da yake na ga 'yan Barcelona suna taya mai horaswa Mikel Arteta murnar lashe wannan kofi, saboda shi ma ɗan Barcelona ne. Ya taka wasa a ƙungiyar ta Barcelona, tun da ai ɗan asalin ƙasar Spaniya ne shi ma, idan baka manta ba. Shi yasa biki kawai ya karaɗe sansanin Arsenal, har da waɗanda suke shigowa tare da taya ƙungiyar ta Arsenal murnar lashe wannan kofi, duk suna cikin wannan matakin. Mai horaswa Pep Guardiola shi da kansa a bayanin sa yi wa manema labarai bayan karkare karawansu da Bournemouth ya bayyana cewa a madadinsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City gabaki ɗaya suna taya Arsenal murnar samun nasarar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace ba Arsenal ɗin kaɗai ba, har da mai horaswa Mikel Arteta da ma'aikatan mai horaswa, ya ce da 'yan wasan ƙungiyar gabaki ɗaya, har ma da magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal, ya ce sun cancanci lashe wannan kofi kuma suna taya ƙungiyar ta Arsenal murna, kamar yadda mai horaswan ya bayani. Ƙwarai ku da gaske, nace ban ga laifinka ba, tunda kai ma ka ci an taya ka murna, haka dama ya kamata. Shine abin da ake kira sportsmanship a turance. Ƙwarai kuwa, abin da Bature yake faɗawa irin wannan abin da Pep Guardiola yake nan. In har aka yi yaƙi tare da kai, aka zo ƙarshe ka rashin nasara, sai karɓi rashin nasararka, ka taya wanda ya samu nasara murna, ka ba da waje wanda suka yi nasara su sha bikinsu ta hanyar da ya dace, ko shakka babu. Kuma shine abin da ya faru yanzu haka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙwarai ku da gaske, ka san me? Wannan kofin da Arsenal suka ci kofi ne da aka ɗauki dogon lokaci ana gwagwarmaya kafin aka zo wannan wurin. An sha wuya. Kai ko a wannan kakan wasan ne muka ce za mu zauna mu dubi ababen da suka faru a cikin sansanin ƙungiyar, za ka sha mamaki. A farkon kakan wasa mun ce sun fara da kyau, an yi teba rawar da suke ta taka. Aka zo watan Disamba suka yi faɗuwar guzuma saboda ai wasannin da yawa, suka sake farfaɗowa, aka ci gaba da garawa, aka zo matakin da mun zo nan wajen ma mun yi bayani, mun ce Arsenal ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, saboda muna ganin an riga an iso wajen saura kiris. Suka sake yin faɗuwar guzuma, suka sallamar da kofin wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Amma kuma da City ta sake danka musu kofin a hannunsu, Arsenal ta ce ƙarya ne. Sun kai ga matakin tsallaka layi da wannan kofi yanzu haka hannunsu, kuma su ne sabbin zakaru a wannan kakan wasan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tun daga mintin farko Da Arteta ya shigo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, tun daga mintin farko ya zo da bayaninsa, wanda ba an bayyana cewar sai da ya shiga jirgi lokacin da Arsenal take wani mataki na gwagwarmaya farko farkon zuwa, sannan ya dangana ƙasar Amurka domin gana da mamallaka ƙungiyar ta Arsenal, ya kuma nuna musu ga abin da ya zo da shi cikin sansanin wannan ƙungiya. Ya gamsar da su, suka sayi wannan bayanin da ya kawo, suka ba shi lokaci domin ganin cewar yau an zo ga wannan matakin. Tunda ai baka da ƙarfin kashe kuɗi kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, baka da ƙarfin kashe kuɗi kamar Manchester United duk da gwagwarmayar da suke, baka da ƙarfin da ƙungiyoyi manya-manya irin su Barcelona suke da shi na kashe kuɗaɗe, musamman idan kai la'akari da shi matakin da Arteta ya zo ya tsaki Arsenal. Ƙwarai kuwa, lokacin da ya zo fa akwai 'yan ƙwallo irin su Alexander Lacazette suna nan ne ko suna karɓan kaya ba abin da suke yi. Mesut Ozil, Pierre-Emerick Aubameyang duk suna nan a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, kame kame ake. Ya zo ya samu 'yan ƙwallo irin su David Luiz, shara ina gaya maka. Zubar da su kawai ya kamata ya a wannan lokacin, amma Arsenal ta rasa yadda za ta yi da su saboda dama ba ta ma da lissafin da ya dace a wannan lokacin da har za ta kori waɗannan 'yan wasan. Arteta ya zo da shi da Edu suka fara aikin. A farkon fara aikin cutar COVID ta zo, wanda wannan cutar COVID ɗin ita ta jirkita wa Arsenal lissafi gaba ɗaya, har aka yi irin wannan daɗewan ba ta kai ga matakin da take son kai ma ba. Ƙwarai kuwa, in ka bincika za ka ga a wannan lokacin sai da suka yi amfani da shekaru 2 wajen fitar da 'yan wasan da ba sa buƙata a cikin sassanin ƙungiyar. Bayan nan suka zo suka fara maganar cefane. Kasuwar da ta gabata ita ce kasuwar da Arsenal ta yanke hukuncin bari mu fita mu ƙona kuɗi mu so 'yan ƙwallo mu zo mu lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma kafin sannan, idan ka zauna ka dubi irin haƙurin da aka yi Arsenal, za ka yarda da magana na cewar mahukunta sun sayi abin da mai horaswa Mikel Arteta ya kawo musu, kuma sun yi haƙuri da abin da ya zo da shi. Ba su tsaya suna sauraron hayaniyan waje ba. Su dai sun yarda cewar abin da mai horaswa ya zo da shi shine gaskiya. Dan ka san kowa ne, idan har ya zama da cewar kana da mai horaswa da ya ƙare a mataki na biyu har sau uku, za ka zauna ka fara tunani, kai wannan ko ba zai iya ƙarasa da mu ba ne ba kam. Bari mu duba wani mai horaswa a kasuwa mana mai nagarta ya zo ya haura da mu bakin layi. Amma duk da haka suka shiru abin su, suka zuba sarautar Allah ido, suna jiran mai horaswa Mikel Arteta ya kammala bayanin da ya kawo. Wai shin menene ma bayanin da mai horaswa Mikel Arteta ya ba wa mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal? Zama suka shi da Edu, zama suka yi na musamman, suka sharhi dangane da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kuma suka duba wani ƙofa da suka samu daga shekara ta 2023 a lissafinsu zuwa 2027. Sun kira wannan ƙofar ƙofar nasara. Abinda bayanai suka tabbatar kenan. Sun kira wannan ƙofar ƙofar nasara a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, la'akari da yadda suka kalli ababe a wannan lokacin, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Saboda su a lissafin su shine akwai ƙungiyoyi da za su yi faɗuwar guzma, akwai ƙungiyoyi da za su samu koma baya daga wannan 2023 zuwa 2025, wanda su kuma a wannan lokacin sun yi tasowar da ya kamata ce sun samu nasarar mamaye gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To duk wani bayani a sansanin Arsenal ɗin ya ƙarƙare a matakin sharhin da suka yi dangane da wannan bayani gabaki ɗaya. Sun lissafa a cikin bayaninsu, sun alamta cewar akwai fitattun masu horaswa a wannan lokacin daga 2023 zuwa da 27, dole wasu za su bar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A misali Jurgen Klopp, sun yi sharhin cewar akwai fitattun 'yan wasa da za su yi adabo da gasar ajin Premier wanda suke tallafa manyan ƙungiyoyi da suka mamaye gasar ajin Premier wannan lokacin. Kaga ko ba komai, ɗan ƙwallo irin su Kevin De Bruyne sun tafi, ɗan wasa irin su Mo Salah na shirin tafiya, kuma kaga sun ja baya. Ɗan ƙwallo irin su Virgil van Dijk duk sun ja baya, kuma su ne dama ƙarfin ƙungiyoyi a wannan lokacin da suka mamaye gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai hatta shi karan kansa Pep ɗin ya ja baya, ƙwallon da City suke buga farkon zuwansa ba irin ta suke buga yanzu ba. Maganar gaskiya na gaya maka, wannan lissafin da na zauna na karanta shi gabaki ɗaya sai na gamsu kawai mutanen nan sun san abin da suka shiryo, kuma a ƙarshe a ƙarsu ta cimma ruwa. Ƙwarai ku da gaske. Sun lissafa abinsu ta hanyar da ya dace 100%, kuma a cikin lissafin da suke, kamar da bayanai suka tabbatar, su shine za su yi ƙoƙarin gina tawagarsu wanda daga wannan 2023 zuwa 27 ɗin a nan ne 'yan wasansu za su yi girman da suna tasowa za su iya mamaye gasar ajin Premier lokacin da waɗannan fitattun 'yan wasan suke ja baya. Kuma kaga yanzu sun ja baya, Kevin De Bruyne ma hasali babu shi a gasar ajin Premier, Salah ma kana iya cewar babu shi, Van Dijk dai ana lallaɓa ne kawai ana tafiya gaba ɗaya. Ko a sansanin Man City ina su John Stones, duk sun ja baya. Ina ɗan wasa Kyle Walker lokacin irin bala'in da yake yi, ina ɗan wasa Rodri a tsakiyar fili ma yanzu dai ana tafiya ne kawai ana lallaɓa. Jikin ya riga ya amsa, shekarun sun riga sun ja.
Jikin magana yake yana ba zai yi ba, ɗan wasan yana cewa sai yayi. To lissafin Arsenal kenan gabaki ɗaya a lokacin da suka zauna suka yi wannan lissafin. Kuma kaga daga 2023 zuwa da 25 sun karkare a mataki na biyu. Andre Berta sai ya shigo ƙungiyar. Daga shigowarsa sai yanke hukuncin cewar to yanzu ne lokacin da za mu saka bom, mu fasa ko ina, mu bindiga, mu kashe kuɗaɗe, mu cefano 'yan ƙwallon da za su kai mu ga mataki na gaba. Gashi kuma yanzu Arsenal ta ji wannan mataki bayan kashe fam miliyan 267 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kasuwar da ta gabata, wanda hakan ya tabbatar da cewa sun lashe wannan kofi yanzu haka na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Alhajin Allah, buƙata ta biya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Eh, ƙwarai ku da gaske, an ci uwar sabada in ji mutanenmu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal su ne zakaru, kamar yadda wato Hamisu Aliyu na Zaria ya kira ni. Tabbas kaji yadda irin hankalinsa ya kwanta ɗin nan, mun lashe gasar ajin Premier, abin da kawai yake faɗa kenan. Yace bari ya kwanta ya bacci. Shi ko shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sai da ya kira ranar da za su lashe gasar ajin Premier, sai ya fito yake wayansa ne ta faɗi, yana ƙoƙarin koma ƙasarsa ta Amurka da sauransu, bayani bayani. Yace masa a zuciya nan na gani nake wannan a lissafe lissafa abinsa, ya san yau za su lashe Premier, shi yasa ya zo. Kuma ka san me, lokacin da na zauna ne wannan bayani ni kaɗai a ɗaki da nake nazari, ko ban ji a jiki na Arsenal za su lashe gasar ajin Premier wannan daren ba, duk da na yi bayani cewar da yiwuwar haka. Amma ka san in kana da 'yan Arsenal a tsakanin gabas da yamma, kudu da arewa, za su gamsar da kai kan wani abu. Wallahi su a bayanin da suka dinga yi daga safiya zuwa dare, ni kaina kawai na ji a jikina Arsenal za su ci kofin wannan daren. Wallahi na ga maka, kuma gashi sun lashe wannan kofi gaba ɗaya. To idan ka sani, na rubuta saƙon taya murna a duk wani ɓangare wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, dan sun cancanta. Sun cancanta, dan sun sha wahala. Ina ga maka, ba irin gwagwarmayar da Arsenal bata gani ba a kwanakin baya bayan nan. Dan haka dole zan ƙara furta wannan bayani na tabbas a madadin shafin Kurra da ni karan kaina gabaki ɗaya, muna ta ilahirin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal murnar samun nasarar lashe wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tabbas Arsenal ta cancanci lashe wannan kofi da aka yi da rawar da suka taka. Ka san bayani shine, idan har ya zama da cewar ka lashe wani ƙaramin kofi, in ka lashe wani ƙaramin kofi duk yana iya faruwa ko baka da kyau ko kana gwagwarmaya, amma ka gasar cin kofin league, billahi allazi sai ka iya ƙwallo kafin ka ci. Billahi allazi sai ka gina abin da zai zama na cewar za ka tsaya a kansa na tsawon lokaci kafin ka iya lashe gasar cin kofin league na cikin gida. Sai ka yi da gaske. To Arsenal ta yi da gaske. Shi yasa yanzu haka suka ci ribar wannan aiki da suka tukuru a shekarun baya domin ganin cewar sun tsinci kansu a wannan mataki. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ita kanta ta sani. Lokacin da Manchester City ta yi 3-3 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, ta san cewar lokacin su ya riga da yayi. Ina ganin su Kabiru Karama suna ta bayani. Kabiru Karama yake su bikin su sai a wannan rana ne na Laraba za a yi shi da rana. Yace to Allah ya kai mu. Da shi da su jikan Shehu sun riga sun lashe takobi sun wasa wukansu. Yace to wataƙila suna jira rana ta fito ne. In ta fito, saniyan nan da aka shafa mata fentin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za a ɗauko ta kawai a yanka. Sai a raba nama kawai ko ina, sai a shiga matakin biki a daidai wannan lokaci. Kwarai ku da gaske, tun daga lokacin da City suka yi 3-3 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, Arsenal ta sani damar ta ya koma hannunta a wannan lokacin. Kuma bayan nan fa City sun ɓarar da maki daga matakin nasara a wasannin da suka haɗa da karawa da Brighton, Sunderland, Tottenham, Chelsea, Nottingham Forest, Everton da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United. Babana, City dama maganan gaskiya kawai dai sun lallaɓa ne, sun kukkutsa, an tuttura an tuttura, amma da Arsenal a ce sun mai da hankali akan wannan fafutukar neman lashe, da tuntuni sun ci kofin nan. Wallahi da tuntuni Arsenal ta gama da maganan kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma in ka sha wuya ta fi daɗi. In ka sha wuya ta fi daɗi, na ga maka. Yanzu shi yasa suke murna duka su na wato wannan nasara da suka samu na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Andoni Iraola ɗan ƙasar Spaniya, mai horaswa Mikel Arteta ɗan ƙasar Spaniya, da aka tashi a wasan, Iraola sai da ya jinjina wa mai horaswa Mikel Arteta tare da taya shi murna kai tsaye dangane da samun nasara dai na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma Iraola ba wannan ba ne damuwarsa. Damuwarsa shine tikitin da ƙungiyarsa ta Bournemouth ta samu na danganawa ɗaya daga cikin gasannin nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa. Idan har Aston Villa a wannan dare na Laraba da doke Freiburg, ya tabbata cewar Bournemouth ta dangana gasar cin kofin zakaru ita ma. Kwarai kuwa, gasar zakaru za su. Nace to ina kallon wasan, nace fi sabilillahi yanzu ka kalli Bournemouth ɗin nan, ka kalli irin ƙwallon da suke buga. Manyu ta ce maka babu mai horaswa a kasuwa da za ta iya ɗauka wanda ya fi kare. Fi sabilillahi. Nace wallahi zuri na kan zuwa. Ka kalli irin ƙwallon da Bournemouth ɗin nan suke buga ba.
Ka kalli irin ƙwallon Bournemouth sun sake jiki, ga yadda suka sa kuzari, yadda suke a shirye, yadda suke ƙoƙarin fito da ƙwallo daga baya, yadda suke bani baka a lokacin kai ya kamata a ci sun zira ƙwallo huɗu a ragar City a wasan nan ba. Wala ya kamata a ce ƙwallo hudun nan ka shiga ragar City, amma suna taɓarin damar baki. Suna taɓarin damar baki. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City shi da kansa ya tabbatar da cewa yanzu sai dai su ci gaba da shirye-shirye kawai na tunkarar wasa guda ɗaya da rage musu tak domin yin bankwana da wannan kakan wasan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kamar yadda ya tabbatar da cewa 'yan wasan sun buga wannan wasan da ƙarancin kuzari, la'akari da irin ababen da ya faru da su a kwanakin baya bayan nan. Gaskiya akwai rashin kuzari, akwai rashin gajiya yayi yawa, wasannin sun yawa, sun sha wahala ne kawai. Abubuwan sai a hankali. Ofisa ya kira yana ta ƙorafi, yana ta ƙorafi dangane da rashin kuzarin 'yan wasan Man City, yake ba a kyauta musu ba, wasan ya kamata a ci an bar su Laraba. Yake a'a, an shirya musu wasan ran Talata ne saboda su huta domin tunkarar wasan su na ƙarshen mako kamar da kowa samu hutu. Amma kar ka ɗora rashin nasarar su na lashe gasar ajin Premier kan wannan wasan. Na lissafa maka wasanni: Brighton, Sunderland, Tottenham, Chelsea, Nottingham Forest, Everton da West Ham United, wanda sai da City ta shiga gaba a cikin waɗannan wasannin ta barar da maki gaba ɗaya. Karawansu da Everton 3-3 nan kana iya cewa shine lokaci na ƙarshe, siraɗi na ƙarshe wanda ƙungiyar ta Arsenal ta faɗa ta jefa Manchester City a ciki, ita kuma ta fito. Daga nan kuma shikenan kofin ya zama nasu. Ibrahim Dawakin Dakata shi ma kira ni, wai yan kofi haram ɗin sun ci kofin da nace masa sun lashe kofin, kawai fashe da dariya. Ina jin su suna min hayaniya wallahi a ɗaki. Ina jin su suna ta jawabi suna hayaniya dangane da maganar lashe kofin gasar ajin Premier da suka yi a daidai wannan lokaci. Alhajin Allah. Maganar shine yanzu haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ƙungiya ce wacce ta sani sai dai ta shirin tunkarar kakan wasa mai zuwa, kamar yadda mai horas da ita shi ma Pep Guardiola ya bayyana cewa sai dai su shiga shirye-shiryen tunkarar kakan wasa mai zuwa. Wallahi gidan yana magana, in ka zauna ka saurare shi, zaka rantsi da Allah ka ce mutumin nan zama zai a Man City. Dan an masa tambaya dangane da makomarsa, ya ce yana da sauran shekara ɗaya a kontragin sa. Zai tattauna tare da chairman ɗin ƙungiyar ta Manchester City Khalid Al Mubarak, kamar yadda ya bayyana na cewar dama sun yi alƙawarin a ƙarshen kakan wasa za su zauna za su tattauna dangane da makomar mai horaswa. Yace to kana gaya mana a fakaice cewa kai matafi ne, ka bar Man City an wuce wajen. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City an bayyana cewa ta riga ta kammala ƙulla dukkan yarjejeniyar da ake buƙata domin mallakar mai horaswa Enzo Maresca har zuwa shekara ta 2029 a cikin sassanin ƙungiyar. Maresca ko an bayyana cewa a halin yanzu yana buƙatar ya gana tare da tawagar 'yan wasan Man City kafin su dangana gasar cin kofin duniya da ma waɗanda za su je hutu. An bayyana cewa a wannan ganawa zai gaya musu shirye-shiryensa ne na wato tunkaran kakar wasa mai zuwa da kuma tattaunawa da zai tare da mai horaswa Pep Guardiola dangane da tawagar 'yan wasan Manchester City. Ya ce to sai ka yi da gaske gaskiya. Don ana iya cewar kujerar da za a bar maka ka cike, ko takalmin da za a bar maka ka cike, ko gurbin da za a bar maka ka cike, gaskiya ba ƙaramin gurbi ba ne, ɗirkekin gurbi ne wanda ya saka tawagar 'yan wasan Man City, mahukunta a Man City, magoya bayan ƙungiyar sun samu wani nutsuwa da kwanciyar hankali na cewar a koda shi kawai su kofuna suke ci. Ka gane lissafin ai abin da Man City suke ji a jikinsu kenan su koda yaushe. Duk lokacin da ya zama na cewar za a shiga kakan wasa, suna da tabbacin yaƙin neman lashe Premier da su za a yi. Za su lashe ɗaya daga cikin Carabao ko gasar cin kofin FA. In akan wuri ya wuri ma dai Community Shield ɗin nan suna iya tsira da shi. Ƙwarai kuwa, Maresca sai ka yi da gaske gaskiya. Sai ka yi da gaske. Amma yanzu ana iya cewar ta faru ta ƙare gaba ɗaya, sai dai mu taimaka bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal murnar lashe gasar ajin Premier, kuma mu gaya wa mai horaswa Enzo Maresca ya gyara shirinsa domin tunkarar kakan wasa mai zuwa ta hanyar da ya dace. Dan fa Arsenal yanzu ana iya cewar sun buɗe ƙofa, za su fito ne, za su ci gaba da yaƙi, yunwansu zai karu na sake ɗanɗana mai gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, yadda wannan daɗin samun nasarar yake yanzu an riga an lasa musu wannan zaman a bakin su. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Mai horaswa Mikel Arteta da tawagar ɗan wasansa wanda sun kalli wannan kara a filin atisayen ƙungiyar na wato Miss Igama Sofa. A wannan sansanin atisaye suka kalli wannan kara, ana busa tashi suka shiga ihu tare da kururuwa domin ganin cewar sun bayyana jin daɗin su. Ban ga laifinsu ba, murna. Su Bukayo Saka a shafukan sada zumunta, su Myles Lewis Kelly suna nan suna ta jawabi, suna ta wallafa faifan bidiyo iri-iri kala-kala a shafukan su Instagram da wato Twitter gabaki ɗaya. Nace lokacin ku ne ku yi yauwa. Na ga Awaisu na Manchester City yana ta wani jawabi a shafin kurra, wai me ɗinsa kaza da kaza, yana ta in Arsenal murna me nace a gaba ihu a bayan hari kenan.
Ƙaryan ku ya riga da ya ƙare yanzu, kai ma tafiya zai ka gane cewa kuna cikin rikici kenan kakan wasa mai zuwa. Kai, mu rabu da lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Manchester City yanzu haka, mu dangana sansanin Chelsea ita ma, wacce wallahi ni na manta ma sun yi ƙwallo daga baya. Dan 'yan Arsenal sun mamaye ko ina, ba za su bar ma mu san me yake faruwa a duniyar ba. Sun mamaye gabas da yamma, kudu da arewa. Su Kabiru direban, an ce Kabiru direban tirela ya ɗauki tirelan sa. In ji Khalid na Barcelona wai ya saka muga bayan Arsenal sana zaga gari. Yace to an fara murnar tun ma kafin a ji ko ina kenan. Biki yayi biki. Eh, ƙwarai kwa, bikin su ne, a bar su su shagalin su. A bar su su shagalin su. Eh, sosai ma ko wannan kakan dai ba za ka ba kowa har tirelan ka ba. Kai ne direban ta, kai za ka ja buga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kai ni barin jamu mu tafi sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, mu rabu da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a halin yanzu, mu ji inda bayani ya kwana. Ka san me, ina tausayin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Ina mugun tausaya Tottenham. Ban sani ba ko dan mutumi na Abubakar Musa. Ka gane, kakan wasa mai zuwa ina so gasanni su ɗauki ɗumi ne ta hanyar da ya dace. Manya-manyan ƙungiyoyin da suke ta gwagwarmaya kamata a ce sun dawo. Shi nake tausaya manyan fa da suka je suka ɗauki wani mai horaswa bi ta can. Wallahi na gaya ma gaskiya. Wannan karawan da aka yi tsakanin Chelsea da Tottenham, na yi tunanin akalla Tottenham za su dage kunnen doki kaɗai da ya biya musu buƙata wannan wasan. Da yanzu sun tsira da mutuncinsu, za su zauna a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila cikin kwanciyar hankali, amma da bala'i sai da suka yi duk abin da za su yi domin su tabbatar da cewar sun wato kai fafutukarsu na zama a gasar ajin Premier zuwa ranar ƙarshe a wannan gasa. Kuma matsalar shi ne akwai matsin lamba ne dole a wasan ƙarshe. Ka san ka sani ka zo bakin layi. Kuskure ɗaya idan kai kana iya faɗawa kuma ka faɗa kenan gaba ɗaya. Kunnen doki guda ɗaya kacal da ya biya masa buƙata. Amma ka tsaya mana. 'Yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ɗin nan me amfanin su ne ka? Tambaya na kenan, me amfani? Ka gane, gaba ɗaya ma tawagar 'yan wasan sun gagara kawo nagartan da ake buƙata a ɓangaren gaban yadi na 18 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ƙungiyar da komai aka masa ma ake zira musu ƙwallo a raga. Duk da na ga wani ƙwallo da Richarlison ya zira wanda tabbas wannan ƙwallo ta ciwu da aka yi da irin tallafin da Pape mata sa ya bashi ya zira wannan ƙwallo a raga. Bayan hutun rabin lokaci ma James Maddison da ya shigo ya yi ƙoƙarin zira ƙwallo a raga. Amma bayan nan babu wani abu da zaka iya zama ka gani wanda zai baka ƙwarin gwiwa a ɓangaren togar 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham a cikin wannan wasa. Wallahi na ga maka, yanzu gashi wasan su na ƙarshe da Everton ne a gida, wanda tabbas maki ya biya musu buƙata. Ita ma West Ham tana da kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United, wanda ko West Ham ta yi nasara, in dai har Tottenham ta samu wannan kunnen dokin, buƙatar ta ya biya. Amma kuma matsin lambar shine damuwa. Matsin lambar shine damuwa a daidai wannan lokaci. Babana da na zauna na kalli wasan nan, sai na gagar bambancewa ni Abubakar Musa zan tausaya ne ko da zabi sai Allah. Wallahi na ga maka. Saboda me, in ka zauna ka kalli yanayin da suke buga wasan nan ne zaka ƙara fahimtar gagarumin aikin da yake gaban mai horaswa Roberto De Zerbi a daidai wannan lokaci. Akwai ƙarancin nagarta a tawagar Tottenham. Akwai ƙarancin nagarta a tawagar Tottenham. Ko ba wai nagarta ba, akwai ƙarancin tawaga mai zurfi wacce take ɗauke da nagarta a cikin sansanin ƙungiyar. Gashi ba su iya amfani da damammaki a lokaci mai mahimmanci ba. Sai ga kamar ma ba su yarda da kansu ba a lokuta masu mahimmanci. Kowa tsoro ma yake lokaci mai mahimmancin ma ya zo ga baki ɗaya cikin tawagar ƙungiyar. Ce kai, wannan ƙungiyar ne wani ba zan iya gwamnati ba wallahi, babu inda aka yanke min cibi aka ce sai wallahi tafiya ta zai. Ina ga ma gaskiya. Waɗanda ba zan iya ƙungiyar da ba zan iya bari ba. Kaga Super Eagles, ba Super Eagles kowane shirme za su buga, za mu zo gama zagin su duka, amma wallahi washe gari ana sa ƙwallo sa TV zan kunna. Wallahi ni na san zan kalla. Wiki kuma a ko ina ne, in dai ina wajen da za su yi ƙwallo na san zan za su bani haushi ka, amma wallahi na san zan kalle su. Ba yanda na iya zan kalla. Sai Ronaldo a ko ina yake ko me zai, wallahi zan kalle shi. Wannan bayan da na iya, amma wai in zauna a ƙungiya kamar Tottenham irin Abubakar Musa. Fi sabilillahi suna buga irin wannan shiri kuma yi zama na Allah ya sauke. Wallahi Allah ya sauke, ba zan iya ba, a'a wallahi ba zan iya ba. Ba zan iya ba gaskiya. A'a ba zan iya ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta samu nasarar da take buƙata a cikin wannan kara a daidai lokacin da take ƙoƙarin samun wani gurbi da dangana ko da gasar cin kofin Conference. Dan gaskiya yanzu Bournemouth sun riga sun tsere da wannan gurbi na shida a teburin gasar ajin Premier. Sun tsere da shi. Sun tsere da shi. Ya zama nasu mallakin su ne gaba ɗaya. Amma kuma ba wannan ba ne damuwa na yanzu. Ka gane? Damuwa na guda ɗaya shine, shin menene mai horaswa Xabi Alonso zai ɗauka daga cikin wannan wasan domin ƙoƙarin gyara aikinsa a kakan wasa mai zuwa? Bayanin shine tsakiyar filin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na kalli bambanci daga abin da na kalla a kwanakin baya baya. Kuma mutumin da yake kawo wannan bambanci kai tsaye shine ɗan wasa Enzo Fernandez. Fernandez da na ga ya ba da tallafin zara ƙwallo bakwai.
Ya zira ƙwallaye 15 a wannan kakan wasan. Gaskiya na abin ya bani mamaki. Yana da gudunmawar ƙwallo 22 kenan fa a wannan kakan wasan. Gudunmawar ƙwallo 22, wani abin ya bani mamaki sosai ma kuwa. Amma sai ni tunani, nace tun daga lokacin da aka dakatar da shi da lokacin da ya bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid je dawo, tun daga lokacin ya inganta abubuwa, ya daina magana, ledan kawai yake takawa. Saboda ya sani yanzu lokaci ne mai mahimmanci, ledar ake buƙatar ka taka domin ganin cewar ka tallafa ƙungiyarka ta hanyar da ya dace. Sosai ma kuwa, kaga ɓangaren da yake buƙatar aiki a sansanin Chelsea, ɓangaren 'yan wasan gaba, ɓangaren 'yan wasan baya, kan bala'i na. Wallahi Alonso in bai ba hankali ba su za su haukata shi. Sai sun saka shi yayi hauka ina gaba. Sai an gan shi ya fita a guje a sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea shi kadai. Saboda wannan ɓangarorin guda biyu in kana ji ana kiran shirme. Wannan ɓangarorin guda biyu shine shirme a cikin sansanin Chelsea. In ka kalli wannan Liam Delap ɗin wai sun sayi shi miliyan 30, in banda ka ta ya za a yi ka sallami Jackson fi sabilillahi ka kawo wannan Liam Delap ɗin. Jackson ba. Jackson da ya zura ƙwallo kusan 20 ko 30 ne, ina kusan ƙwallo 30 ke da shi a kakan wasa biyu a gasar ajin Premier, kuma bai taɓa zura ƙwallo ko guda ɗaya bugun da sai mai tsaron gida ba. Ka kawo Liam Delap wanda yake da ƙwallo ɗaya a cikin wasanni 27. Kalli wasu wani wai Pedro Neto, kalli wani wai Garnacho, ka kashe kuɗaɗe kawai ka sayi shirme ka zuba akan benci, ka sayi shirme ka zuba a cikin filin wasa. In ba Joao Pedro ba ɓangaren 'yan wasan gaban nan kawai sun mutu an gama ina ga maka. Wallahi tallahi. Kuma ɓangaren tsaron bayan Chelsea kowa ne ya buga wasa yanzu dole ne lallai lallai sai an zira ƙungiyar ƙwallo a raga. Daga wani lokaci na ƙarshe da suka fafata wasa da ba a zira musu ƙwallo a raga ba tun ranar 17 ga watan Janairun shekara ta 2026. Ce Allah ya sauke. Shine kawai abin da za mu iya faɗa. Allah ya sauke. Janairu an yi watan Fabrairu, an yi Maris, an yi watan Afrilu, yanzu ana watan Mayu. Ana maganan wata 4 fa. Yanzu ana shirin shiga wata 4 a kaka ba duk ka fafata wasanni an zira ma ƙwallo a fiye da rabin wasanni da ka buga kenan haka ne. To me za ka yi haka? Tsakani da Allah. To dole ne Alonso aiki na farko da zai fara yi a Chelsea shine ɓangaren tsaron bayan nan sai tuta, ɓangaren 'yan wasan gaba suna buƙatar sai tsakiyar fili da sauƙi. Enzo Fernandez, Moises Caicedo, Andrey Santos kowa ya buga, in Romeo Lavia yana da lafiya ma yana da kyau. Matsalarsa tangaran ne kawai. Amma fa akwai aiki a gaban mai horaswa Xabi Alonso gaskiya. Callum McFarlane mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Chelsea ya bayyana cewa sun rasa ɗan kuzari a cikin wannan kara na City ma haka suka ce. Sun rasa kuzari a cikin karawan da suka yi. Yake tabbas hakan dama zai zo ne musamman idan kai la'akari da cewar sun buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA a ƙarshen makon da ya gabata. Mu rabu da Chelsea, wasan su ba shi da amfani. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ga Barcelona ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suna jiran mu a daidai wannan lokaci. Ai baka sha dariya ba in ga maka. Ka san me? Ina zaune sai na kalli kawai Overlap. Wani shafi ne da Gary Neville yake tafiyarwa tare da su Roy Keane da Ian Wright da Paul Scholes da Jamie Carragher. Tsaffin 'yan wasa ne wanda Gary Neville shine shugabansu da suke tafiyar da wannan shafin a YouTube. Naga sun saki sabon faifan bidiyo. Dama yana kallon su. Ina kallon su kawai saboda jin daɗi da sauransu don tattauna da suke gaskiya yana ƙayatarwa. Nace bari in kalla yanzu wannan makon kuma me ake ɗauke da shi. Akwai bayanin da Roy Keane ya dangane da Bruno Fernandes. Ka san me? Duka wajen da shi karan kansa Gary Neville ɗin wanda ya kama gana da Ian Wright ɗin dukansu dariya suke masa da wata mata a cikin wannan wajen lokacin da ya wannan bayanin. Saboda sun gane cewa kawai shi ɗan hatsaniya ne. Shi kawai haka yake, ɗan rikici ne shi, haka Allah ya halicce shi. Abin ya bani mamaki ba. Abin ya bani mamaki gaba ɗaya. Saboda ana maganar tallafin zira ƙwallo ne da Bruno Fernandes ya dawo ya bayar, har shi karan kansa ma Ian Wright sai ya tambayi Gary Neville wai me yasa ma ya kama maganar Bruno Fernandes. Yace ya tunanin za su yi ba masa ne shi yasa. Yace ya tunanin za su yi ba rawar da Bruno ya taka ne shi yasa shi ma ya kawo wannan zancen. Abin ya ba su mamaki. Yace to me amfanin ba da tallafin zira ƙwallo 20 ɗin ka kafa tarihi idan har ba za ta lashe kofi wa ƙungiyar ka ba? Yace to kuma wannan ai ba laifin Fernandes ba ne, maganar gaskiya. Shi dai yayi aikin sa. Ian Wright sai da ya gaya masa a waje yake Bruno Fernandes yayi aikin sa shi kam a wannan wurin, sauran 'yan wasan fa. Yace wai da aka tashi a wasan Bruno ya zo ya bayani, a bayanin da yi ya ce akwai lokutan da zai zo ya tsinci kansa a gaban akwatin gida na 18 sai ya dinga tunani biyu, ya ba da tallafin zira ƙwallo ne ko kuma ya nemi zira ƙwallo a raga. Yace wai a matsayinsa na kaftin ɗin Man U ya za a iya shiga wasa kuma ya sa a ransa cewar damuwarsa ya ba da gudunmawar zira ƙwallo ne ya cimma wani tarihi. Abin da ya faɗa kenan fa. Yace shi abin da bai fahimta ba kenan, ya ce iko na ga ikon Allah. Ɗan wasan gaba a duniyar ƙwallon ƙafa kowa yana da wani yaƙinin da yake son cimma. Ko iya rataye da wannan magana a wannan wurin.
Yace idan aka fara kakan wasa, damuwanka shine ka zira ƙwallaye ko ka ba da tallafin zira ƙwallo idan aikin ka kenan. In kaka ta yi nisa, an zo matakin ƙarshe ƙarshe, ya ce to nan dole ne a ranka a wani wuri za ka sa cewar kana buƙatar wato cimma wannan mataki na lashe wani kyauta na musamman. To Fernandes tarihi yake hari a wannan wurin. Me sunan shi, Roy Keane ya ce wai da aka ba da Bruno ba da tallafin zira ƙwallon da Mbeumo ya zira, wai 'yan wasan wajensa suka tafi ana murna. Yace to wanda ya zira ƙwallon kuma me aka masa? Bayan wanda ya zira ƙwallon shi ya fara tawa wajen Bruno, fi sabilillahi. Roy Keane. Amma da na bibiyi bayani, ka san me bayanan da na samu suka bani tabbaci, lokacin da Roy Keane yake taka wasa wa Man U haka yake. Akwai lokacin da zai fito ma, akwai lokacin wanda ya fito ma ya bayani, yake ma 'yan wasan da Man U suke amfani da su ƙarƙashin jagorancin Alex Ferguson da karamar tawagar ƙungiyar, nagartarsu bai kai matakin da ake buƙata ba, shi yasa ƙungiyar take gwagwarmaya. Hasali shi an kore shi ne ma a Man U saboda irin waɗannan maganganun banza. Ka sani yayi shi kawai zai fito ya faɗi shirme, ba abin da ya dame shi, zai zagi duk wanda zai zaga, shi babu ruwansa, kawai idan ransa ya ɓaci haka yake. A zuciya nake amma ban ga laifinsa ba, saboda shi bai taɓa cimma irin waɗannan ababen ba a tarihinsa. Wallahi shi yasa na masa uzuri, bai san daɗin abin ba, kuma bai san ya ake ji idan har an kai ga wannan matakin ba, bai sani ba, saboda duk ƙoƙarinsa bai taɓa ba da tallafin zira ƙwallo 20 a kakan wasa a gasar ajin Premier a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba. Na masa uzuri gaskiya, amma ga Roy Keane hatsari ne, kamar da Roy Keane hatsari ne. A tattauna kawai, in kana kallon yadda Ian Wright da shi da Gary Neville suke dariya, ka san cewar kawai sun ɗauko ɗan ƙwaya ne ya zo yana ta hayaniyarsa. Wallahi Allah zai sauka, shine kawai abin da za mu ce a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin, bayanai sun tabbatar daga bakin Fabrizio Romano cewar sun tuntuɓi mai horaswa Luis Enrique a watan Janairu zuwa watan Fabrairu domin su sani shin zai iya zuwa Man U ko ba zai iya ba. A ƙarshe dai sun karkare bayanin cewar ba zai iya zuwa ƙungiyar ta Manchester United ba, zuwansa ba zai yi ba kamar da bayanan suka tabbatar. Yace kai Man U, kai Man U, ku dai kun shiryo bayani kawai a dajin Allah. Kun ba wa Fabrizio Romano bayani ya sayarwa mutane, sun zo suna ta kawo wannan bayani. Shine kawai abin da za mu faɗa. Amma tsaya, ka gane ai, tsaya, ina da tambaya ne. Misali ce maka yana da tambaya, tambaya na shine ta yaya za a yi daga Luis Enrique, ka tuntuɓi Luis Enrique, amma ka karkare da mai horaswa Michael Carrick a ƙungiyarka? Maganar gaskiya, a maganar gaskiya, daga ina ma wannan abin ya taso tukuna? A ce ka tuntuɓi Carrick ba, ka tuntuɓi Enrique ka afuwa, wanda ka sani gogaggen mai horaswa ne, yana da salon wasa, yana da dabaran wasa, ya lashe kofuna daban-daban, ya riga tabbatar da nagartarsa a duniyar ƙwallon kafa gaba ɗaya. Sai ka kalle shi ka ce ka tuntuɓe shi, shine mutumin da kake mafarkin kawowa, amma kuma sai ka karkare da mai horaswa Michael Carrick wanda ba shi da ko ɗaya daga cikin waɗannan ababen. Wala abin ya bani mamaki. Ce Allah ya sauke. Amma Man U dai za su ƙoƙarin bin dan muna magana da shugaban magoya bayan Manchester United din sosai a kwanakin baya bayan nan dangane da lamarin ƙungiyar IG. Gabansa faɗuwa yake, ina bashi wani jawabin ba. Gabansa faɗuwa yake, yana korafi dangane da su Mbeumo. In na warware masa wani bayani kawai sai ya gane cewa kawai akwai matsala ne. Akwai matsala. Amma bari mu gani kakan wasa mai zuwa. Manya dai ya ce shi addu'ansa shine kare wai ya bashi kunya. Yake to shikenan. Allah ya kai mu. Kaka mai zuwa kan ta zo ai ba ana buga gasar cin kofin duniya kanka an kar zaka ji ana wasannin share fage na shirin tunkarar kakan wasa. Alhajin Allah, mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Real Madrid mu karkare bayani kawai. Ɗaya daga cikin fitattun likitocin harkar ƙwallon kafa da ma wasanni gabaki ɗaya a ƙasar Spaniya, Dr. Ripoll ya yi bayani dangane da raunin matashin ɗan wasan gaban Barcelona Lamine Yamal. A bayaninsa ya bayyana cewar tabbas ya kamata a ce Lamine Yamal ya dangana gasar cin kofin duniya a matakin cikakkiyar ƙoshin lafiya. Saboda me? Saboda yana ganin ɗan wasan ya samu kwanaki 49 kenan yanzu zuwa farkon gasar cin kofin duniya ne ya murmure daga raunin da yake fama da shi, wanda raunin da an yi imanin cewar ba mummunan rauni ba ne ko na minti guda. Yake kuma ɗan wasan yana matakin shekaru ne wanda zai iya murmurewa daga wannan rauni ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ya kasance a shirye domin tunkarar gasar cin kofin duniya kamar yadda wato wannan likita ya bayyana. Cin gaskiya ne, shekararsa nawa ne gaba ɗaya? Shekararsa 18 ne duka duka. To a shekara 18 idan baka warke da wuri ba, sai yaushe zaka warke da wuri? Yanzu ne ke irin waɗannan shekarun da za a iya ɗaukar kasada ma da shi, amma babu mai horaswan da ke son ɗaukan kasada da matashin ɗan wasa. Saboda yana ganin ƙwallon da yaron zai iya bugawa a shekaru masu zuwa ta fi ƙarfin a sallamar da ita a wasa biyu ko guda uku ko kuma wata gasa guda ɗaya da bata fi wasanni bakwai ba. Ya fi ƙarfi. To shi yasa za a lallaɓa yaron. Duk abin da zai je zo za su tabbatar da cewa an lallaɓa shi, Ba a yi ƙoƙarin fama masa raunin ko a munanta masa raunin ya zama da cewar ya tsinci kansa a matakin da ba ya tsammani ba. To lissafin kenan kawai a daidai wannan lokaci kan lamarin matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanan suka tabbatar. To sai ma kuwa shirye-shirye dai ake ci gaba da yi na tunkarar gasar cin kofin duniya a ƙasar Spaniya, inda yaron gabansa da ya buga ƙwallo Barcelona ma kowa ya manta gaskiya. Ya gaskiya an ɗauki lokaci, an ɗauki lokaci ƙwarai ku da gaske. Mai horaswa Hansi Flick a ɓangare guda a daidai wannan lokaci yana ƙoƙarin kafa wani sabon tarihi ne a Barcelona. Bari ka ji wannan bayani. Ka san ana maganar fitattun masu horaswa a Barcelona, musamman waɗanda muka kalla. Kowa zai ce maka Enrique, a kowa zai ce maka Pep Guardiola. Su biyu ne dama a cikin wannan lissafin. Wallahi yanzu ko an ki ko an so, mutumina Enrique ya kutsa kai. Bari ka ji wannan bayanin. Bayanan sun tabbatar da cewa yanzu Flick nasara ɗaya kacal yake buƙata domin ya karya tarihin Luis Enrique. Shin wani tarihi ne? Nasarar da Barcelona ta samu a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis ya tabbatar da cewa Hansi Flick a wasanni 75 da ya horas a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya yana da nasarori 59. Nasarori 59. To, mai horas wanda ya fi samun nasarori a kakan wasa guda biyu na farko da ya horas a cikin sansanin Barcelona shine wato mai horaswa Pep Guardiola, ce mai horaswa Luis Enrique ka afuwan. Luis Enrique shine mutumin da ya fi ɗiban maki a wannan kakan wasa, ko in ce ya fi samun nasarori a waɗannan kakan wasansa guda biyu na farko. To amma yanzu oga yana shirin shan gaban wannan tarihin. Dan shi ya samu nasarori ne a wasanni wato guda 59 shi ma. Mai horaswa Luis Enrique 59 ya samu nasarori a cikin wasanni 75 da ya horas na farko. 76 kai afuwa, tunda ai wasanni 38 ne. Wasanni 76 yanzu shi Flick a 75 da ya horas yana da nasara 59. Suna kan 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 kenan. Pep Guardiola shi kuma a wannan kakan wasa biyu da ya horas da wasanni 76 yana da nasarori 58. Yanzu kaga su biyu suna kan kan kan. Idan har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasarar doke Valencia, zai zama na cewar Flick ya sha gaban tarihin mai horaswa Luis Enrique. Dama ya bar Pep a baya tuntuni. Pep yana da 58 ne, Enrique yana da 59, shi yana da 59. To in har ya samu nasara a cikin wannan wasa na ƙarshe da zai horas a Barcelona na wannan kakan wasan karawan da za su yi da Valencia, zai tabbatar da cewa ya samu nasarori 60 daga wasanni 76. Zai kafa sabon tarihi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yace to ka gani, yasa wani lokaci idan ina bayani ni kaina nake burge kaina. Lokacin da ake ta ƙorafi dangane da maganar salon wasa, highlight ɗin nan da ake ta hayaniya, nace muku wannan duk ba damuwa ba ne. Wallahi na yi bayani nace wannan duk ba damuwa na ba ne. Damuwa na kawai shine ƴan ƙwallo su mai da hankali su buga mai horaswa abin da yake buƙata. Abin da ya ka nasara kakan da ta gabata, kai kar ka ga musun da aka yi da ni a rediyo akan abin nan. Aka dinga nace wallahi ƙarya ne a ce min wai wasa. Kuma in an tashi ko ƙorafin su shine wasa guda ɗaya. Karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Yanzu wannan kakan wasan an sauya salon, an ci gasar cin kofin da a to shine dai ka jira kawai kai ka. Akwai lokacin da dama ake buƙata a gina ababe a hankali a hankali. Yauwa, yanzu duk wannan rawan da suke taka a gasar cin kofin La Liga lokaci ne da za a ɗauke ta a kai ta gasar cin kofin zakaru. Bari mu je ba ne, muna zuwa. Bari mu je kasuwa, bari mu je kasuwa. Kamar yadda ka sani, a bayanin da mai horas da 'yan wasan Barcelona wato Hansi Flick yayi, ya yi bayani dangane da ɗan wasan gaba. To buƙatunsa na ɗan wasan gaban nan shine abin da yasa ake ganin cefano sabon ɗan wasan gaba lamba 9 zai ɗauki lokaci. Saboda abin da ya faɗa, yake yana buƙatar wanda zai fahimci salon da ake buga. Kuma bayan nan yana buƙatar wanda zai zo ya zira ƙwallaye a raga, mafi muhimmanci ma a cikin lissafin kenan gaba ɗaya. To amma yanzu an yi ittifaƙin cewar a cikin sansanin Barcelona fitattun 'yan wasan gaban ba zai yi Barcelona ta iya sayan su ba. A gefe guda kuma sauran duka in ka duba zaka ga caca ne. Yace to ai dama cacan sai ka duba mai sauƙin kuɗi a ciki sai ka buga, wanda ka sani in har ta je ta dawo zaka iya samun riba mai kauri. Joao Pedro dai shine sunan da yake ta yawo yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona, wanda za mu zuba ido mu ga yadda al'amarin zai kasance. Amma rahotanni sun bayyana cewa a shalkwatar hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya an ba da wani bayanin sirri wa manema labarai na cewar Barcelona tafiyar ɗan wasa Robert Lewandowski ya sa ta a mataki mai kyau idan an zo ga maganar cefano sabbin 'yan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Sun raba wannan labarin. Barcelona ma karan kanta ta san da wannan zance, yasa take nazari kan wane ne ya dace da abin da take son yi a wannan kakan wasan, ko in ce a kakan wasa mai zuwa, la'akari da cewar A kakan wasa mai zuwa ne za su fara amfani da wannan sabon ɗan wasan gaba. Yanzu an bayyana cewar Barcelona ma karan kanta ta janye daga yaƙin neman ɗaukar ɗan wasa Alejandro Bastoni na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan. Hansi Flick dama bai gamsu ba. Hansi Flick dama bai gamsu ba, kuma dama ga farashi da suka zuba kuɗaɗe masu kauri a kansa, shine sa kawai Barcelona ta ja jiki take kawai a kai kasuwa, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Kai je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Akwai bayani kan sabon mai horaswa Jose Mourinho da ƙungiyar ta Real Madrid take shirin tabbatar da cewa shine sabon mai horas da 'yan wasanta a kakan wasa mai zuwa, saboda kamar da ka sani sun riga sun yi tawaye wa Alonso, sun yi tawaye wa mai horaswa Alvaro Arbeloa da ƙungiyar ta Real Madrid, wanda duk ana bayyana cewa yanzu duk sun bar wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Arbeloa ma saura minti 3 ai. Yanzu abin da yake jinkirta tabbatar da mai horaswa Jose Mourinho a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shine takarar Enrique Riquelme da zai kalubalanci shugaban ƙungiyar ta Real Madrid Florentino Perez a daidai wannan lokaci. Amma Perez an bayyana cewa ya lashe takobi ranar 24 ga watan Mayu. Ranar 24 ga watan Mayu in dai ya ci zaɓe, to tabbas Jose Mourinho zai rantaba hannu akan contract sa, zai zama sabon mai horaswa. Yanzu an bayyana cewar Mourinho yana sara yana duba bakin gatari. Yawwa, yana jira ya ga ya zaɓen zai kasance. Ya riƙe wannan sauran shekara ɗaya da yake da shi a cikin contract sa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica, yana jira ya ga abin zai kasance. Yana riƙe da abinsa a hannunsa. An ce wannan zai ƙoƙarin amfani da shi ne a matsayin wato idan ruwa ya zo sai ya buɗe lema. Me nace, kana da gaskiya wallahi Mourinho. Sai da lema a yi ruwa in ya zo, gaskiya sai da lema. Sosai ma kuwa. To dama shi Jose Mourinho contract shekaru 2 aka bashi kamar yadda ka sani. Ya riga kulle yarjejeniya a kanta. Amma idan har ya lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, zai samu ƙarin shekara ɗaya. Zai samu ƙarin shekara ɗaya. Kuma in har shugaba Florentino Perez ya dawo ma ranar 1 ga watan Yuni, Jose Mourinho zai kama aiki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ba ɓata lokaci, saboda akwai jan aiki a gabansa. Akwai gagarumin aiki a gabansa kamar yadda ka sani. Jose Mourinho an bayyana cewar tuni ya tunkari shugaban ƙungiyar ta Real Madrid, ya furta masa cewar shi ya sani in har zai yi abin da yake so a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kuma ya samu nasara, dole 'yan ƙwallo sai sun sake jiki, sun yi yaƙi ta hanyar da ya dace, sun yi guje-guje a filin wasa, sun taka rawar da ake buƙata kafin ya zama da cewar ƙungiyar ta Real Madrid an farfaɗo da ruhinta. Yace ba ruwansa da sunanka ko kai wane ne, ba ruwansa da sunanka. Abin da ya sani kawai shine gudumawar da zaka bayar a filin wasa shine abin da zai tabbatar da gurbinka na taka wasa a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. A ciro waɗannan bayanan da suka fito. Yace an ɗauki hanyar gyara Madrid yanzu. Ba ruwan an ɗauki hanya. Ba wai kana ji kai kana ganin ka lashe gasar cin kofin duniya, a'a, ba kawai ka buga ball mala. Ba wai kana ji kai kana wani aski aski ka zana layi akan kanan da cin, a'a, ka buga ƙwallo kawai mala. Ba wai kana ganin kai ustaz ba ne ma ka tara ba ruwansa, kawai ka buga ƙwallo kawai malam. Ba wai kana ganin kawai an san ka ko ana son, a'a, kawai kai ball, kai yaƙi. Gudumawarka a filin wasa shine zai tabbatar da gurbinka a cikin filin wasa. Yanzu Jose Mourinho bayanai sun tabbatar da cewa ba yawan ne ba ne kaɗai buƙatar sa ba, yana buƙatar ya samu ragamar komi a hannunsa a lokacin da ake taka wasa a filin wasa, a lokacin da ake wajen filin wasa. Yana so ya zama da cewa komai a hannunsa yake a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kuma ya buƙaci a sahale masa ya zama da cewa shi ne yake da ba'asi na ƙarshe kan maganar tafiyar da 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, cefano su da kuma sallamar da su gaba ɗaya. Na san mun yi wannan bayanin. Na san mun yi wannan bayanin 100% a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Yake to magana ya riga da ya ƙare har ya samu wannan. An ce ma ya samu. Dan rahotannin sun ce shugaba Florentino Perez bai taɓa sahalewa wani ya samu irin wannan ƙarfin akan togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kamar yadda Jose Mourinho ya samu ba a halin yanzu. Ba wanda ya taɓa samu. To shi Perez ɗin an ce yanzu fa hankalinsa a kwance yake, kawai damuwarsa a gama zaɓen nan ne, yana da wani shiri da yake da shi na musamman da zai bunƙasa tawagar ƙungiyar ta Real Madrid. Nace ran maza ya ɓaci. Ran maza ya ɓaci. Yawa shugaba ya fusata. Yanzu ya ajiye sigari a gefe, damuwarsa shine kawai yadda za a farfaɗo da ruhin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Jose Mourinho, bari in gaya maka, ya sake nanata bayanin da muke kullum a wannan shafin a cikin rahotanni. Ya ce musu in ya kalli tawagar Real Madrid zai ga akwai guraben da akwai 'yan ƙwallo da yawa, akwai kuma wasu guraben da babu isassun 'yan wasa wanda za su taka guraben a wasu lokuta daban-daban. Kaga yana maganar rashin daidaito kenan kai tsaye. Kalaman Jose Mourinho, kalaman tsohon mai horas da 'yan wasan Real Madrid Carlo Ancelotti, kalaman Xabi Alonso.
Amma ni na faɗa kuke ɗan adawa ne, wallahi na jin jiki. Ina shan wuya fa. In kashe dare in ta surutu kawai sai ya ce ni ɗan adawa ne. Tsakani da Allah, kai 'yan Madrid, ku dinga jin tsoron Allah. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin a daidai wannan lokaci ana ci gaba da alakanta ta da cefano sabbin 'yan wasa. Gashi yanzu ficewar Pep daga City ya ƙara bankaɗo da bayanai da suke alakanta ƙungiyar ta Real Madrid da wato tsohon ɗan wasan Atletico Madrid Rodri. Rodri suke saya. Rodri gwaska ne ba, wallahi Rodri gwaska ne. Sai dai ka manta kawai, ka je ka kalli karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ka kalli 45 na farko kawai, nan ne zaka san wallahi Rodri bai mutu ba. Kawai hutu yake buƙata. Matsalan amma ina zai ga hutun yanzu? Gasar cin kofin duniya na zuwa, shi ma zai so buga gasar. To ina zai ga hutun? Amma ƙwallon kan akwai ta alaji, akwai ƙwallon. Sai dai kawai rashin lafiya da kuma yawan wasanni da ake ta bugawa kwanakin nan yana buƙatar mataimaki ne na ƙwarai, amma mataimakan nasa ko a sansanin Man City ma yanzu ba buga suke ba ko baya nan, saboda ba sa iya ba da rabin abin da ya kamata. Kamar da akwai gwaska gwaska ne. A daidai wannan lokaci, ko da ke kafin mu tafi, akwai magana da nake son yi dangane da Endrick. Endrick ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tuni ya dawo sansanin ƙungiyar a shirye-shirye da yake na tunkarar gasar cin kofin duniya. Ya dawo birnin Madrid, na ga hotonsa shi da Vinicius Junior. Kafin tafiyarsa barin Madrid mintuna 98 kacal ya murza ƙarƙashin jagorancin Xabi Alonso, amma bayan tafiyarsa ya taka wasannin da har ya ba da tallafin zira ƙwallo takwas, ya kuma zira ƙwallo takwas da kansa, wanda hakan ya sanya Baba Mai Furfura ya saka shi a tawagar ƙasar Brazil. Tawagar ƙasar Brazil na fara mun tambaya kanta ba, wallahi na ga maka akwai rikici. Kaga mu ma Portugal mun sake namu su Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes, Vitinha, Joao Neves ɗin mun kwaso su. Su Ruben Dias, su Trincao, na ga su ɗan wasan Chelsea na Renato Veiga. Ku jira mu kawai, ku jira mu. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.